Ci gaba da dambarwar da ke faruwa tsakanin 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da kuma malamin addinin Musuluncin da na Bauchi, wato Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Malaman suna arewacin Najeriya suna ta ƙara goyawa matsayin malamin baya na danganta 'yan fim da ya da marasa addini saboda mugayen ayyukan asha da suke yi, wanda ya jawo masa martani da kausasan kalamai daga wajen 'yan fim ɗin. To shi ma fitaccen malamin nan da ya shafe tsawon lokaci yana bibiya da zungurar 'yan fim ɗin idan suka sauka daga hanya, wato Bin Alkasim Asadul Islam, ya fito ya goyi bayan kalaman Malam Idris akan 'yan fim ɗin, inda ya ƙara fayyace wasu abubuwa na iskanci da fasadi game da lalata tarbiyya da suke haddasawa a cikin al'umma ta sanadin fina-finan nasu. Domin kamar yadda Asadul Islam ɗin ya ce, ko ba su tsine wa 'yan fim ba, ayyukansu na rusa tarbiyya ma kaɗai ya isa ya tabbatar da su a matsayin tsinannan a wajen Allah. Ga dai jawabin malamin kan matsayin tasa a cikin wani dogon bidiyo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta.
A kwanan nan akwai hayaniya da ake ta yi a media game da fim, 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 fim. Wanda ya je bi media, ya je bi TikTok, ya je bi Facebook da YouTube, zai ga je malamai na ta ana ta jawabi. Tun daga kan jawabin da wani malami a Bauchi ya yi, Ala Idris Abdulaziz Bauchi, a game da yan fim, ya ce ba mai addini a cikinsu. Wai shine wai abin ya musu zafi, za a ce ba su da addini. To dama mai kan kaga mai addini yana rawa? Akwai wani mai addini mai rawa? Mutum ya fito yana rawa da mace, yana rangaji, yana tsalle. Mace ta zo ta zauna ana mata, namiji na mata kwalliya, yana shafa kuma tunta yana waye. Kuma ka ce kuma an ce maka baka da addini, ka ce ƙarya ne? Wani irin ƙarya ne kuma? Bayan gashi nan zahiri ana gani. Wai sai suka fito wai suna raddi da zage-zage da cin mutunci. Dan me za a ce ba su da addini? To ina addini yake? Ina addini ga mai rawa da waƙa da waye waye? Ba mu san shaye-shaye ba sai da kuka zo ka dinga yada wannan abubuwa cikin fina-finai. Ga yan kudu can sun yi nisa, suna ta producing din abubuwa da abin da zai kawo musu wayewa da cigaba. Ko kuna nan kuna ta hauka daga fim din dabanci sai na soyayya. Shikenan, soyayya, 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 sai na dabanci. Kwanaki ga bi fina-finai nan sun fitar da shi ta yan lesbian, yan maɗugo, yan luwaɗi. Duk wannan abin bai faru ba sai da fina-finai suka yaɗu. Yanzu su waye a harkar fina-finai in ba yan maɗigo da yan luwaɗi da yan iska ba? Su waye a ciki? Ba kowa in ba su. Su waye a ciki? In ma da mutumin kirki ya ɓoye kansa, ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Ko kuma an yi magana wani ya fito ya ce wai shi ba a kyauta mishi ba. To ka gyara mana. Ayan ka fito an ita magana. Allah ya ji kan Malam Jafar. Malam Jafar ya ce idan an zage ka, ya ce ni idan an zage ni, to cikin zagin abu biyu ne. Ko dai mutumin da ya zage ni, abin da ya zage ni na yi, sai in gyara, ya taimake ni, sai in gyara saboda kar gobe ya sake zagi na. Idan kuma abin da ya zage ni akai ban yi ba, to ya rage min zunubi. Abin mamaki, ka zo ka ga mata da maza wai su abin bai musu da kowa ya fito. Abin da nake faɗa musu cewa ko ta wani hanya akwai hanyar da za ka iya shiga aljanna. Fim ɗin da kuke yi za ku iya shiga aljanna su in kun gyara. Ku ɗauko shi ku mai da shi hanyar gyara tarbiyya kamar yadda kuke faɗa ɗin, a gaishe aikace, a ga gyara tarbiyyan awa a aikacen kamar yadda ake faɗa, a ga gyara tarbiyya a aikace. Idan yanzu duk wayanda suke harkan fim akwai mata aure a ciki, su wa ake ɗebowa su yi fim ɗin? Daga zaurawa sai 'yan mata. Idan da a ce abin kirki ne, mata aure ma za su iya yi. Allah da gaske. Idan faɗakarwa ce da gaske, ba ka ganin mace a TV tana wa'azi kuma da mijinta? Me yasa mijinta bai hana ta ba? Ganin mace tana zuwa ta yi aiki likitanci kuma da mijinta, mijinta bai hana ta ba. Amma yanzu mace in ta ce za ta je ta yi fim, mijinta zai barta? Me yasa ba zai barta ba? Saboda ba abin kirki ake a wajen ba. Ko shi yana yi ba zai barta ba, ko shi yana yi. Yanzu cikin su da suke harkar bina-binan nan da ake magana, akwai wanda ya bar matansa suka shiga? Ba wanda ya bar matansa, kawai su gyara. In dai abin kirki ne, mun ce ga likitanci mata aure na zuwa su yi shi. Duk wani abu da kake gani, ba sun ce sana'a ba ce, ita ma likitanci sana'a ce. Mata aure na zuwa su yi ko ba su yi? Har ma night suke zuwa su yi, mazan kuma su yarda. Saboda me? Sana'a ce ake yi. Amma me yasa mutum ba zai bar matan shi ta fim ba? Saboda wallahi iskanci ake yi, iskanci ake yi. Da haka idan magana ta zo ku karɓe ta, kuna daga cikin masu lalata duk wani karantarwa da malaman addini suke yi a ƙasar nan, duk wani tarbiyya da iyaye na ƙwarai suke bayarwa.
Wai ka ji wani mutum ya zo ce mu ba mu lalata tarbiyyar kowa ba, dama yarka a lalata ta take. Kaji? Wai yarka a lalata ta take. Idan da ba ku ba da gudunmawa ba za su fito su ƙara lalacewa. To tunda a lalata take sai ƙara lalata ta? Madadin ka taimaka ta gyaru. Wani daga cikinsu ban yi tsammanin zai faɗa haka ba, na yi tsammanin shi ma zai fito ya goyi bayan su ne, sai na ga ya magana ta hankali. Mutum biyu ne na samu na ci karo da jawabansu. Na farko akwai wani, ni ban fiye son kira suna ba. Akwai ɗaya daga cikinsu da ya fito ya dinga nasiha ya ce gaskiya aka faɗa. Sun karɓa, ce gaskiya aka faɗa a gyara. Akwai ɗaya daga ciki wanda in ban manta ba shekara 3 da ya wuce baya akwai rikici da na taɓa magana akai har ya ce zai kai ni kotu. Shi ma ya fito, na yi mamaki ne da fito, shi ma ya fito ya ce a gyara. Ya ce abin da aka faɗa gaskiya ne a gyara. Kowa ya gyara ko maganan gaskiya gaskiya ne, su sun san abin da muke faɗi cewa akwai lalacewan gaskiya ne. Kuma ga ta a fili, me ba ni yanzu ina da bidiyoyi kala kala duka suna cikin laptop ɗina saboda gudun ko ta kwana. Saboda so nake wani ya fito ya zo ce a'a ƙarya ne, sai mu ce ga su. Wallahi yana da bidiyo sun kai shekara 2 duk suna laptop ɗina. Ina aje da su. Ba na goge irin wannan bidiyon saboda wani in ya fito ya ƙaryata zai ce ga wani, wannan kuma ba daga ina yake. Daga ina yake. Ba abu ne wanda za a tsaya ba, mutanen nan suna taimakon Yahudawa wajen rusa mana society. Rusa mana society. Ga sanan banda harkar dabanci sai kuma banga siyasa ba abin da suke producing sai dabanci. Yaran mu sun koyi dabanci a fina-finansu, ga yanan ko ina muna fama da yan daba. Kidnapping ina ake koyon shi. Wallahi su suka ruruta ta ta bunƙasa. Su suka ruruta ta bunƙasa. Ko ba mu tsine muku ba Allah ya tsine muku. Wannan ita ce ka'ida. Ko mu ba mu ce Allah ya tsine muku ba, ku tsinannu ne a wajen Allah. Allah ya tsine musu. Wannan abubuwan da kake gani kidnapping ɗin nan da waye, yau gashi mata sun ki zaman gidan aure. Me ya faru? Fina-finan nan? Nawa suka fito daga gidajen auren suka zo suka dinga shiga fina-finan sun je komawa. Shikenan ta zama celebrity. An sai mata mota an kai ta Dubai tana ta yashe baki. Ita ga yar ƙauye. Kwana nawa ne? Ire-iren ta nawa suka wuce? Nadama ya fi dubu suna yi. Kuma yanzu ba za su auru ba. Wasu za a ga ko turancin kirki ba sa yi. Jahilai ne duka back and front. Tun daga Arabiya har boko ba su san komai ba. Ba sa ƙarshe mai kyau. Ya za ka yi ƙarshe mai kyau bayan ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzo Allah. Ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzo Allah. So wannan shine sako na. Ban so magana akan abun ba, amma sai na ga yiwuwar magana na ce to inda an zo karatu inda akwai gabar da za a yi magana za a yi magana. Gaskiya kun taimaka wajen lalata tarbiyyar mu, ga yaran mu sun lalace sun ki zuwa makaranta, ba sa performing well a makaranta, ba sa cin jarabawa, ba sa gane karatu saboda fina-finan ku. Me yasa ba za ku ringa producing din fina-finai wanda za su riƙa taimakon yaran mu ba? Su yi karatu, su gyara abubuwansu, su gyara addinin su. Me yasa ba za ku riƙa yi ba? Turu wannan za ku yi shiga aljanna. To wallahi ni abin da nake faɗa kenan, wanda ya ga abin bai mishi ba ya rage nashi. Faɗa muke yi, ko ka karɓa ko ka karɓa, ko kai kuka ko kai dariya. Amma mun sa akwai ranar kin dillanci. Idan ba mutuwa ai akwai tsufa. Akwai tsufa. Da haka kar wani ya sake fito mana ya ce mana wai shi an soke shi. To addini a ina? Me ka sani na addini? Har da wani malami zai zo yana da digiri 3 a addini, digiri 3. Ka zo ka fito kana kallon sa kana zagin ka kana cewa wai da ta jaki saboda ya gaya ma gaskiya. Ya gaya ma gaskiya. In iska kuma suna nan. Amma dai mu abin da za mu gaya, duk wanda dai Allah ta'ala yake niyyar shirya, Allah ya shirya da shi. Ko ba za mu tsine muku ba, za mu ku addu'an tambadewa, dan mu kullun fata muke ku dawo ku gyara. Na mai ta addu'a Allah ya ganar da ku. Duk.